Cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi Annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da Annabi, yaya za a dawo a ce kuma da Annabi ya yi? Magana ce haihuwan abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi Annabi da kaciya ba. Ya ce ba a haifi Annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi Annabi bayan ya kore wa Annabi? Yau idan da sifa ce ta Annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da gashin kowa. Yawun Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da yawun kowa. Kakin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da kakin kowa. Fitsarin Annabi darajarsa ba ɗaya ba ne da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen Annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga Annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da Annabi ya yi. Ai yanzu idan ana so a hukunta shi da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga Annabi. To tun da ya soka, sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin Annabi ne, aka ce Malam Lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su ga barin Annabi. To me ya haɗa maganan kuma da Annabi, tunda abin da ya faɗa ya ce Annabi bai siffanta da shi ba? Doktor, don Allah kun fahimta?
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Lafazin da ya ce waɗannan nassosi, waɗannan nassosi, ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su. Kuma kawo ya faɗi wannan maganan. An haɗa ɗan garuwa da gwamna?
Na.
A kai ne ka kaskantar da mai gidanku, tun da kace yana kyautan ₦1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa kai mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin jib jib Prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautan ta?
Na. Na. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta?
Allahu Akbar.
Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaren anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar ₦1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar ₦1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar ₦1000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar ₦1000?
Allahu Akbar.
Kai ka kaskantar da shi.
Kaskantar da shi wallahi. Gaskiya.
A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'iraji, ko Annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko Annabi Musa ba a mishi ba, ko Annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi ƙarfin kowa kenan.
Sosai. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Wallahi billahi fahimta kenan. Iya abin da muka fahimci yake nufi kenan, kuma iya abin da kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa to ai tun da an bijiro da sunan Annabi a ciki, a'a, in yarfel aka ma annabin sai a ja baki ai shiru.